Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a shirye suke su baiwa ɗan wasan baya na Real Madrid da ƙasar Jamus Antonio Rudiger gwaggwaban kwantaragi mai tsoka domin su shawo kansa ya bar Bernabeu a lokacin bazara, kamar yadda rahoton El Nacional ya bayyana. Wakilan ɗan wasan gefe na Real Madrid da ƙasar Brazil Vinicius Junior mai shekara 26 sun sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Liverpool har ma da Manchester City cewa ɗan wasan yana sha'awar koma gasar Premier. Yanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta amince da sayar da Vinicius Junior a shekarar 2026 idan har ya ci gaba da kin amincewa da sabon tayin kwantaragi da suka gabatar masa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dukkaninsu na sha'awar ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Michael Olise. Sai dai ƙungiyar ta Bundesliga sun tsaya kai da fata cewa ba su sayar da ɗan wasan nasu na ƙasar Faransa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun baiwa Real Madrid damar ɗaukar ɗan wasa Gabriel Jesus a watan January a matsayin madadin Endrick, wanda zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon a matsayin aro. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba su nuna sha'awar ɗaukar sabon ɗan wasan gaba ba, kamar yadda rahoton Defensa Central ya bayyana. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona Hans Flick ya nemi shugabannin ƙungiyar da su ɗauko sabon ɗan wasan baya na tsakiya, wato central back, amma kulab ɗin ba su gamsu da zaɓukan da suke damar ɗauka a yanzu ba. Maimakon hakan, suna son su jira har zuwa lokacin bazara domin ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Nico Schlotterbeck ko kuma ɗan wasan baya na Crystal Palace da ƙasar Ingila Mageshi. Shi ma ɗan wasan baya na Juventus da ƙasar Brazil Gleison Bremer yana cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ke nema, amma farashinsu da ya haura euro miliyan 60 ya zama babban cikas a cinikayyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ƙarƙashin jagorancin Nuno Espirito Santo suna ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Adamu Traore na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wanda zai iya barin kulab ɗin nasa a watan January, yanda yake shiga watanni 6 na ƙarshe a kwantiragin sa. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus dukkanin su na fafatawa wajen neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Al Hilal Ruben Neves, amma ɗan wasan na ƙasar Portugal ya fi nuna sha'awar komawa gasar Premier maimakon Italian Serie A, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Newcastle United suke ci gaba da bibiyar ɗan wasan. Tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ɗan wasan gaba na Manchester United da ƙasar Netherlands Joshua Zirkzee na tafiya yadda ake so. Ana sa ran za a cimma yarjejeniyar ɗan wasan kan sharuɗan ƙashin kansa, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har yanzu ba su amince ba tukunna. Dan wasan gaba na Real Madrid da ƙasar Brazil Endrick mai shekara 19 na shirin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon da taka leda a matsayin na aro na tsawon watanni 6. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta zayyana sunayen 'yan wasan tsakiya bakwai da take son ɗaukowa, yayin da take son ɗaukar aron ɗan wasan tsakiya na Atletico Madrid da Ingila Conor Gallagher mai shekara 25 a watan January. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta jingine batun neman da take yi wa ɗan wasan gaba na Bournemouth da ƙasar Ghana Antonio Semenyo, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Manchester United har yanzu na son ɗan wasan mai shekara 25. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na sha'awar ɗan wasan bayan raunin da ɗan wasan gaban su Alexander Isak ya samu. Semenyo, wanda darajarsa ta kai fan miliyan 60.5, zai yanke shawara ne kan makomarsa a ranar Litinin, kamar yadda rahoton Mail ya rawaito. Sai dai ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta janye hankalinta gaba ɗaya kan ɗan wasan Manchester City da ƙasar Masar Umar Marmoush. Duka duka da ana zamu kawo ƙarshen labaran namu, sai ku kasance da mu a lokacin idan mai duka ya so, kana ku bayyana mana ra'ayoyinku kan labarin da bidan hankalinku a sashen comment.